Wannan website mai tarin albarka, muddin ka tsaya ka yi aiki da shi yanda ya dace, a tsawon kwana 30 za ka iya haɗa kimanin ₦150,000. A cikin wannan website ni ban taɓa ganin simple task ba wanda ake yi da kayi za a sa maka kuɗinka ba a cikin wannan website. Ban taɓa ganin wani website mai kama da irin wannan ba. Saboda wannan website ɗin, ni tunda nake kawo wani website social platform ko kuma in ce social earning wanda zaka gani za a je ake task, ake biyan mutum kuɗi, a biya ka da wuri-wuri, ban taɓa ganin sama da wannan ba. Muddin ka biyo ni a cikin wannan bidiyo, zan nuna maka daga kan yanda ake registration har ya zuwa yanda ake aiki da shi. Idan kuma kai zaka bada aiki, zan nuna maka yanda zaka bada tallarka. So me kana neman jama'a ne ko kana neman customer, duk zaka iya tallata hajarka a cikin wannan website. Sannan na farko akwai sabuwar tashar mu da muka buɗe wanda mun gaya muku za mu ke kawo update da ya shafi ɓangaren waya, ɓangaren su email, ɓangaren kula da all social media, shi ma za mu kawo muku. Sannan link ɗin da za ka yi registration da wannan website za mu ajiye shi a description, sannan kuma za mu ajiye shi a comment section. Sannan shi ma link ɗin sabuwar tashar tamu, da Allah ya yi mana subscribing a wannan tasha tamu da kuma wadda muke bayani yanzu. In baka danna mana alamar subscribing baka, danna mana, domin haka ne yake ba mu ƙwarin gwiwa don wajen ganin cewa duk wani abu da muka ga za a amfana da shi, mu yi ƙoƙari mu ga mun kawo muku shi. Kai tsaye za mu shiga cikin wannan shiri, saboda yawa na ga wasu suna yawan tambayoyi wai ya za su yi su kallaci bidiyo, yanda za su yi rijista. Kuma sai ka ga mafi yawanci mutanen da muke musu bidiyo yanda ake komai da komai, za ga wai mutum ya tsaya kallaci bidiyo amma kuma yana tambaya ya zan yi kaza. Musamman comment ɗin wani da na gani, wai password guda nawa ake sawa, bayan kuma an yi bayani a bidiyon mu na baya. Akwai wani website da na kawo wanda shi ma ana samun alkhairi sosai. In ba kallaci bidiyo na baya ba, za ka iya zuwa ka kalla. Kai tsaye za mu shiga cikin wannan bidiyo direct. Na farko abin da za ka yi a nan wannan option ɗin, na farko za ka sa username ɗinka. Idan mun ce username, za ka iya sa inkiyarka, kamar sunanka a irin Ibrahim, ana kiranka da wani suna dai na daban, za ka iya sa kana so a san wannan inkiyar. Sai wannan option na biyu, za ka rubuta email ɗinka. Idan ka rubuta email ɗinka, shikenan. Nan kuma za ka rubuta sunanka complete a nan gurin, sunanka complete wanda za ka yi aiki da shi a jikin bankin ka, sunanka wanda kake aiki da shi. Don sunanka Ibrahim Musa, sai ka sa Ibrahim Musa, haka ake so. Nan za ka sa number waya ka complete. Sai wannan gurin za ka maida shi work earning ɗin nan. Idan ka danna zai baka option guda biyu, sai ka maida shi work earning. So sai wannan guri na ƙasa inda aka rubuta male ɗin nan, in ka danna za ka gani a zaɓi guda uku, sai ka zaɓa. In ke mace ce, ki sa mace. Idan kai namiji ne, ka sa male ɗin nan kamar yadda kuke gani. Wannan Najeriya already za ka gan shi a Najeriya, ka bar shi a nan. Sai wannan option ɗin nan na ƙasan Najeriya ɗin nan, sai ka sa password ɗinka. Idan ka sa password ɗinka da suna da number za ka haɗa. Nan ƙasa sai ka yi confirm. Wannan na ƙasan kuma za ka iya sa password guda huɗu, shine na withdraw. Bayan ka yi wannan, menene za ka yi abu na gaba? Sai ka danna wannan alamar tick ɗin nan, gashi nan kamar yadda na zagaye muku. Bayan ka yi wannan, sai ka danna wannan sign up ɗin kamar haka. Kana danna sign up ɗin nan, zai nuno maka guri kamar haka. Za ka iya tsayawa ka karanta ka ga tsare-tsaren shi, amma dai abu mafi sauƙi, tunda za mu yi muku bayani dalla-dalla da yaren mu na Hausa, kawai sai ka cancel shi, ka danna wannan gurin. Abin da za ka yi shine, so in kana aiki da wannan website, za ka gani duk abin da ka samu a wannan na saman za ka gan shi earning wallet. Kun gani yanzu ina da ₦2. In kuma inviting kai, za ka ga kana da naira, za ka ga a wannan referral wallet ɗin, in kana da kuɗi da kai inviting ɗin mutane, za ka gan shi a gurin. Sannan idan kana so kai cash out, a wannan gurin na ƙasa shine za ka taɓa kamar haka. To amma mu abin da za mu yi shine za mu dawo da shi menu ɗin nan kamar haka yadda kuke gani. To na farko, ayyukan da ake yi a cikin wannan website zan nuna muku kamar yadda ake yin su a taƙaice. Idan kana so ka yi aiki a cikin wannan website ko kuma ka bada aiki, za mu fara da farko yin aiki, saboda shi ne mutane suka fi buƙata. So abin da za ka yi shine sai ka danna find job ɗin nan, wannan ga gurin nan find job ɗin nan, sai ka danna shi kamar haka. So amma akwai wani abu da mutane ba su sani ba. Shi wannan website ɗin ana iya activation, za ka iya kai activation ɗin account ɗinka, shine da kayi aiki sun fi biya da wuri. Abin da za ka yi shine idan aiki za ka yi, akwai option guda biyu. Na farko ɗin nan, wannan go to social task ɗin nan, ana samun alkhairi sosai, amma wannan na ƙasan go to micro job ɗin nan ya fi bada kuɗi sosai. Za ga a ciki za ka iya ganin aikin sama da ₦1,000 ma, wanda da zaran ka cike za su biya ka. So kowanne za mu shiga mu nuna muku.
yanda yake. Sannan da Allah muna roƙon ƴan uwa da abokanan arziki, in baka danna mana alamar subscribing ba a nan tasha ta mu, ka danna mana alamar subscribing, sannan ka danna mana like. Hakan ne yake bamu ƙwarin gwiwa. Kamar yadda na gaya muku, link ɗin da za ku yi register da wannan website za mu ajiye muku shi a comment section, sannan za mu ajiye muku a description inda za ka rubuta ka yi tambayar, a nan za ka samu link ɗin register. Kai tsaye za mu fara da wannan na farkon nan, go to social task ɗin nan, sai ka danna shi kamar haka. So kana danna shi kamar haka, zai kawo maka zaɓi guda, gashi nan zaɓi guda biyu. So abin da za ka yi shine, za ga gashi nan dai wannan account ɗinsu ne wanda kowanne in kai following, duk da dai wannan na ga babu wani kuɗin arziki. Za mu dawo baya mu shiga wancan na biyu. So sai mu danna wannan go to micro job ɗin nan. To alhamdulillah, kamar yadda kuke gani, so gashi nan wannan tasha ce ta YouTube na farkon nan. Idan kai subscribing za su baka ₦7. So suna neman mutum 1,000, a mutum 1,000 sun samu mutum 279. So sannan kuma idan za ka yi wannan apply now ɗin nan za ka danna. So ga shi wannan bot launch on Telegram, shi wannan bot ne yadda yake a Telegram, kamar mining ne nake tunanin. Gashi nan a Telegram bot chat, gashi nan shi kuma da ka je ka yi bi ka yi task ɗinsu, za su baka ₦26, ₦26. To gaskiya a wannan ma ya kamata in nuna muku yadda ake aiki da shi wannan website. Kai tsaye sai ka danna wannan alamar apply ɗin nan kamar haka. Sun ka danna shi kamar haka, gashi nan yana search. Kai tsaye zai kawo maka zaɓi kamar haka. So a nan mutane suke samun damuwa. Kamar yadda kuke gani yanzu, idan ka zo nan, so kana da dama guda biyu. Kafin ka danna link ɗin nan, yana da kyau ka sani, ka ɗanyo nan ƙasa kamar yadda kuke gani. Abin da za ka yi shine nan gurin za ka taɓa. Idan ka taɓa shi da kuke gani haka, za ka iya rubuta done ko ka rubuta ka masa aiki. Sannan abin da baka sani ba, bayan ka rubuta wannan, akwai wani guri a nan sama da kuke gani, gashi nan inda aka rubuta uploading ɗin nan. Wannan uploading ɗin shi za mu danna kamar haka, direct zai kai mu profile ɗinmu. To amma mun yi gaggawa ma. Bari mu dawo. So kun ga ya kawo mu profile ɗinmu. Abin da za mu yi, muka danna nan, screenshot ɗin da muka yi shi za mu saka kamar yadda kuke gani. So yanzu abin da ya kamata mu yi kawai, kai tsaye mu je mu yi aikin. In mun zo yi sai mu gwada muku yadda ake. Kai tsaye wannan link ɗin da kuke gani, in ka shigo job ɗin sai ka danna shi kamar haka. Kamar yadda kuke gani, gashi nan kai tsaye ya kawo mu kan bot ɗin. Sai mu danna wannan launch ɗin da kuke gani. Wannan launch ɗin da zaran ka danna zai kai ka. To abin da za mu yi, danna wannan start ɗin da kuke gani, start, gashi nan kamar haka. To gashi nan yana updating ne. So ko da kuma yadda kuke gani, da zaran ya nuna muku start ɗin nan, abin da ya kamata ku yi na farko, za ku iya join ɗin group ɗinsu na community ɗin nan, gashi nan option na uku. Sannan in kana son ka yi magana da su, za ka danna start chat ɗin nan. Sannan za ka je ka yi following ɗin Twitter nasu in kana so su ba kuɗi. To amma ni ba zan yi wannan ba. Abin da zan yi, zan danna play for airdrop ɗin nan, gashi nan option na biyu, gashi nan kamar yadda kuke gani mai alamar sweet ɗin nan, sai mu danna shi kamar haka. To gashi nan yana loading. Kai tsaye ga abin da zai nuna maka kamar haka. Idan ya nuno maka nan, abin da za ka rubuta, ka zo ka danna get starting ɗin nan sai ka danna shi kamar haka. Sai ka kuma danna, sai ka danna join now ɗin nan. Kana yi, ga nan get, za su baka coin 500 a taƙaice. Gashi nan ya zama guda 1000. So wannan abin ina tunanin mining ne da kuke gani. Sannan za ka iya kake mining ka tara coin ɗinka. Daga baya za mu zo mu yi updating shi ma akan wannan bot ɗin, tunda muka shiga muka yi join ɗinsu. So kamar yadda kuke gani hakan nan da kai, sai ka danna alamar screenshot da kuke gani. Gashi mun yi screenshot. To bayan ka yi screenshot, abin da za ka yi shine sai ka dawo cikin browser ɗinka, kai minimizing, ka dawo. To kun ga yanzu mun riga mun yi screenshot. To menene za mu yi? Shikenan, sai mu danna wannan uploading ɗin da kuke gani da muka danna ɗazu. So kuna danna, sai mu danna wannan profile ɗin nan, gashi kamar haka, ku danna wannan gurin.
So in ya kawo ma talla, ga gurin canceling, sai ka danna kamar haka. Kana danna, sai ka danna wannan option na farko. Ni da iPhone nake bidiyo, to in Android ce zai iya kai ka direct ma. To kana danna kamar haka, abin da zaka shine sai ka zaɓo wannan hoton da ka yi screenshot, sai ka danna shi kamar haka. Ku kula da kyau. So kuna dannawa, akwai wani abu da mutane ba sa ganewa. Kuna danna, abin da zai muku, zai ba ku link a nan. Wannan link da shi za ku yi aiki. Kuna sa wannan hoton zai ba ku link. Sai ka ƙara cancel wannan talla, sai ka copy link ɗin da kuke gani kamar haka. To gashi nan ma dai kamar dai bai gama uploading ba. Bara ya gama. Akwai link da yake bayarwa da zaran ka shiga. Da zaran ka shiga gurin nan ka sa hotonka, zai baka wani link. Wannan gurin da aka rubuta copy link ɗin nan shi zaka danna. Kana dannawa, menene zaka yi? Sai ka yo baya kaɗan. Idan ka danna wannan gurin copy link ɗin nan, sai ka dawo baya kaɗan, sai ka dawo wannan gurin da kuke gani nan. Bayan ka sa hoton kenan, sai ka dawo nan gurin, sai ka matse, sai ka yi pasting ɗin wannan link ɗin. In kai pasting ɗin link ɗin nan, sai ka dawo, sai ka taɓa wannan gurin da kuke gani kamar haka. Kana dannawa, sai ka danna wannan submit ɗin da kuke gani kamar haka. So kun ga mu link ɗin ba su nuna mana shi ba, saboda haka wannan task ɗin ba zai wuce ba. Kawai dai na ba ku alama ne. So bayan ka yi wannan, kawai ka dawo baya kamar yadda kuke gani. So za mu dawo baya. Network ne sai a hankali. Sai ka kuma dawowa baya. So bayan ka dawo wannan, zaka iya kuma duba wani ka je ka kuma yi. Duk yanda ake yi duka babu wani wahala kowanne. Amma abin da nake so ku sani, ayyukan ba ɗaya ba ne. Wani apply ɗin ka danna shi, za ka ga website ne zaka je ka register da shi, kamar yadda muke register irin su platform ɗin nan da sauransu. So gashi nan dai ayyukan ga su nan da dama. Abin da za ka yi bayan ka gama da nan, sai ka dawo baya kaɗan kamar haka. To dama na gaya muku yanda abubuwan nan yake, guda aiki biyu, abu biyu ake a ciki. Bayan za ka yi aiki, za ka iya ka ba da aikinka. Abin da za ka yi shine za ka danna creating job ɗin nan. Create job ɗin nan, idan kai za ka ba da aikinka, sai ka danna shi kamar haka. Idan ka danna shi kamar haka, abin da za ka yi shine za ka rubuta, abin da za ka yi shine wanne za ka yi creating daga ciki. Su da yake gaskiya tsarin su kala biyu ne: akwai hanyar task, akwai hanyar micro job. To gaskiya wanda mutane suka fi shiga shi shine wannan, za ka yi amfani da wannan creating micro job ɗin nan, shine za ka danna kamar haka. Abin da mutane ba su sani ba shine za ka danna wannan gurin kamar haka. A nan za ka zaɓo wannan irin website ne abin da za ka bayar a nan. So za ka zaɓa wanda kalar da kake so, Telegram airdrop ne, gashi nan dai. Bayan ka zaɓa, misali za mu zaɓi Telegram kamar yadda kuke gani. Bayan mun zaɓa, sai mu danna wannan alamar dashboard ɗin nan kamar haka. Bayan mun zaɓa, so bara mu koma. Yawwa, bayan mun zaɓa kai, za mu danna continue. Bara mu ƙara zaɓowa. So sai mu danna continue da kuke gani. Kai tsaye bayan ka danna continue, a nan za ka yi selecting ɗin ai kuɗin da za kake so. Yanzu misali za ka zo ka danna wannan airdrop referral job ɗin nan manual. So dai za ka rubuta duk abin da kake so, za ka rubuta bayanai da link ɗinka da komai a wannan guraren, duk su ne. Nan za ka sa amount ɗin da za ka ke bayarwa. Bayan ka gama wannan gurin, kawai sai ka danna continue, tunda ni gaskiya ba yi zan ba, na ɗan muku example ne. Sai ka dawo baya kaɗan. So bayan ka dawo nan baya kaɗan, ka kuma dawowa. Kun ga mun dawo farko. Yanzu haka da kuke gani muna da ₦500.
A cikin wannan website. To da yawa da dama na san za su ce, to ya za a yi su sa account number su idan za su yi withdraw? To alhamdulillah, idan kana so ka sa account number ka, ga wani guri nan da aka rubuta withdraw to bank. Amma ba nan ma za ka iya danna wannan layukan guda uku kamar haka. So bayan ka danna wannan layukan guda uku, abin da za ka yi, ko kuma za mu dawo mu yi amfani da wannan wanda aka rubuta withdraw to bank ɗin nan kamar haka. Zan muku withdrawing ɗin 500 ɗin nan ma ku gani, saboda mutane su gane. Ya ka danna shi kamar haka. To abin da za ka yi shine kawai kai tsaye a nan sai ka sa amount ɗinka, amount ɗin da kake da shi a nan sai ka sa, nan kuma sai ka sa PIN ɗin transfer. Amma ka sani, ko nawa za ka yi withdrawing, suna yin charges na ₦50. Sannan idan misali referral kai ka samu kuɗin, to ba kai tsaye ake withdrawing ba. Idan referral kai, kamar yadda kuke gani, to abin da za ka yi, sai ka danna wannan alamar wannan referral ɗin, sai ka danna shi wannan gurin, sai ka danna shi kamar haka. To kana danna shi kamar haka, zai ce maka idan misali inviting za ka yi, wannan gurin da aka nuna copy link, sai ka kwafa, sai kai ma ka invite ɗin mutanen ka. Idan kuma cash out za ka yi na wannan referral ɗin da ka samu, sai ka danna wannan cash out ɗin. Yanzu za ka ga ya nuna mana withdrawal successful. To kun gani, kun gani abin da muka samu na referral, suka ce mana successful, ya koma cikin wannan ɗin. To yanzu kun ga suka ce za mu iya withdraw. To bara ku gani abin da za mu yi yanzu. Za mu sa 400 da naira 50 kamar yadda kuke gani. A nan kuma sai mu sa password ɗin withdrawal namu kamar yadda kuke gani abin da muka sa. Kawai sai mu danna cash out. Kun gani? Kun gani withdrawal ɗinmu yayi? To kawai za mu danna mu dawo. Za su nuna mana duk adadin mutanen da suka yi withdraw a cikin wannan website, sai su kawo ka Facebook. Kana gamawa za su kawo ka Facebook. Sai za mu danna OK. Yanzu sun kuma kawo, kun ga kuɗin har ya sauka a cikin OPay. Kuɗin mu har ya sauka a cikin OPay. Kun ga yanzu babu wannan kuɗin saboda me? Mun riga mun yi withdrawing ɗinsa. Gaskiya website ɗin nan yana da daɗin aiki. Wallahi da ka yi aiki a ɗan ƙanƙanin lokaci za su ajiye maka da kuɗinka. Saboda haka gaskiya ni dai ina jin daɗin aiki da wannan website. Saboda haka abubuwan da baku fahimta ba za ku iya min tambaya. Sannan kai tsaye za ka iya danna wannan referral, wannan profile ɗin nan da kuke gani kamar haka. Akwai gurin da ake activation. To amma ni dai na yi mamaki da yanzu ba su nuna min gurin ba. Maybe da ka yi register za su nuna maka inda ake activation. Wato ni gaskiya yanzu ba su nuna min ba. Wannan website idan ka buɗe zai nuno ma inda za ka yi verifying email ɗinka. Kana danna za su turo ma OTP ta email ɗinka. Da sun turo ma, kana saka, ka yi verifying. Menene za ka yi option na gaba? Sai ka cancel wannan gurin. Bayan ka cancel, gashi nan suka yi maka bayani, idan za kana so ka fara earn a cikin wannan website, to za ka yi activation da ₦1,000. Ga wani guri nan da aka rubuta activating now ɗin nan, sai ka danna shi kamar haka. Ka danna shi, za ka jira shi kamar haka. So kun ga abin da ya nuna mana. So a nan suna bayani ne wanda zai biya da ATM. Idan baka iya, in ba za ka iya sa ATM ɗinka ba, so ga wani guri nan daga nan ƙasa inda aka rubuta change payment and method ɗin nan, sai ka danna shi. Kana danna shi, ga nan za ka zaɓa da me za ka yi transfer dai. Kawai dai mafi shawara, abubuwan da mutane suka fi ganewa, su zaɓi wannan bank transfer ɗin nan. Gashi nan daga na ɗaya nan, ɗaya, biyu, uku, na huɗu, option na huɗu. So kana danna shi kamar haka zai nuna maka, mutane sun fi gane shi. So gashi nan kamar haka. Sannan kada manta da Allah danna mana like, sannan a yi mana subscribe a wannan tasha tamu. Hakan ne yake ba mu ƙwarin gwiwa don wajen ganin cewa duk wani abu wanda zai amfana da mutanen mun kawo shi. So to gashi nan da ₦1,000 ake activation, ina muku bayani. So idan ka zo ka shigo, ya kawo ka nan, so abin da za ka yi, gashi nan bankin su Wema ne. Sai ga sunan bankin Wema, gashi nan, sai ka danna wannan alamun kwafi ɗin nan. Idan ka kwafa, sai ka je kowane irin banki ne da kai. Kana yin pasting account number, ga sunan account ɗin su nan Wema. Kana sa za ka ga wannan sunan website ɗin ne ma da shi Wannan bank nasu. Kana sa, za ka sa ₦1,014, ₦1,014. In ba za ka gane ba, za ka iya danna wannan alamar copy ɗin, sai ka je ka yi pasting kawai, ba sai ka rubuta ba. Kana yin pasting kawai ka tura. Bayan ka tura, ka tabbata ka je ka tura daga bankin ka, nan minimizing za ka yi. Idan ka yi minimizing, ka je bankin ka ka tura, sai ka zo ka danna musu wannan "I have made it" ɗin nan, this bank transaction ɗin nan, sai ka danna. Kana dannawa zai ɗan zagaya kamar na saƙon 20 zuwa 30. So za ga ya sa masu transaction successful. Yana sa maka, shikenan, sai ka dawo baya. Za ka dawo baya ka ga activation ɗinka ya riga da yayi. So bayan nan ka gama, sai ka dawo baya kamar haka.